Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da sashen Hausa na TCR. Da farko ga muhimman kanun. Za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya da hukumar NCC na neman NLC da ta janye shirin shiga yajin aiki saboda ƙarin kuɗin data da katin waya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya sabon haraji kan kayayyakin kasuwanci daga ƙasashen China, Canada da Mexico. Rundunar RSF ta yi ɓarin wuta a kasuwa inda mutum 40 suka rasa rayukansu a ƙasar Sudan. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kama cikakkun labaran. Yau Lahadi 2 ga watan Fabrairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 3 ga watan Shawwal. Ga labaran bi da bi. Majalisar Wakilan Najeriya ta hannun Kwamitin Sadarwa ta fara tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da NLC domin hana zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a ranar 4 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 kan ƙarin harajin kashi 50 cikin 100 da aka ƙara wa kamfanonin sadarwa. Hukumar Sadarwa ta Najeriya wato NCC ta amince da ƙarin wannan haraji, tana mai cewa bayanin cewa hakan na nufin magance ƙalubalen da ake fuskanta na samar da kayan aiki da inganta ayyukan sadarwa a Najeriya. Ƙungiyar NLC ta nuna fushinta da wannan mataki, inda ta ce za ta gudanar da zanga-zanga a ko'ina a faɗin ƙasar, tana neman gwamnatin tarayya da majalisar dokoki da su dawo da tsohon tsarin haraji har sai an samu mafita. NLC ta bayyana cewa wannan zanga-zanga za ta zama gargaɗi kan haɗarin ƙara irin wannan ƙari ga al'umma, musamman ga talakawa masu karɓar albashin naira 70,000 a wata, wanda ba zai iya tsira daga hauhawar farashin man fetur, kayan abinci da kuma ƙaruwar kuɗin wutar lantarki cikin shekaru 2 da suka gabata ba. Shugaban kwamitin sadarwa na Majalisar Wakilai Peter Akpatason ya ce suna gudanar da tattaunawa da shugabannin NLC domin hana zanga-zangar, yana mai cewa wannan mataki zai ƙara wa talakawan Najeriya wahala ne kawai. Haka kuma daraktan harkokin jama'a na NCC Ruben Muka ya tabbatar da cewa suna ƙoƙarin tattaunawa da NLC kan sabon ƙarin harajin sadarwar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana sabon harajin kasuwanci da zai ƙara kan manyan abokan kasuwancin Amurka guda uku. A cikin umarnin da ya sanya wa hannu, an tanadi harajin kashi 25 kan kayayyakin da Amurka ke shigo da su daga Canada da Mexico, yayin da aka ƙara wa man fetur da ake shigo da shi daga Canada haraji na kashi 10. Haka zalika, kayayyakin da Amurka ke shigo da su daga China za su fuskanci ƙarin haraji na kashi 10 su ma. A shekarar ta gabata an kiyasta cewa kayayyakin da Amurka ke shigo da su daga ƙasashen uku sun kai kashi 50 na yawan kayayyakin da ake shigo da su gaba ɗaya. Shugaba Trump na ganin cewa wannan mataki zai rage sha'awar Amurkawa na amfani da kayayyakin da ake kerawa a Mexico, Canada da wato China, wanda zai sa gwamnatocin wannan ƙasashe ɗaukar matakai masu tsauri kan shigo da wato miyagun ƙwayoyi da baƙin haure zuwa Amurka. Za a ci gaba da amfani da wannan haraji har sai wato wani mamaye daga fadar White House ta kawo ƙarshe. An ƙara harajin kashi 10 kan man fetur da ake shigo da shi daga Canada saboda yadda Amurka ke dogaro sosai da ɗanyen man daga ƙasar. Duk da haka, masana tattalin arziki na hango cewa wannan zai iya janyo hauhawar farashin mai da sauran kayan abinci a cikin Amurka. Bugu da ƙari, masana tattalin arziki na ganin wannan matakin na iya ƙara jefa Canada da Mexico cikin yanayin durƙushewar tattalin arziki wanda zai iya shafar kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi tsokaci kan wannan sabon mataki, inda ta ce ta riga ta umarci ministan tattalin arzikin ƙasar da ya ɗauki matakan da suka dace, lamarin da ke ƙara da wato ɗaga tsammanin tashe-tashen hankula a fagen kasuwanci na duniya. Rundunar RSF ta Sudan ta yi ɓarin wuta a kasuwa da ke cikin birnin Omdurman, wanda ya sanadin mutuwar mutum 40 a ranar Asabar, kamar yadda wasu majiyoyin kiwon lafiya suka tabbatar. Wata majiyar daga asibitin Al-Nau ta bayyana cewa ana ci gaba da kai waɗanda suka jikkata asibiti bayan harin da rundunar RSF ta kai. Ta buƙaci a ɓoye sunanta wato don tsoron wani abu biyu baya. Tun daga Afrilun 2023 rundunar RSF na ƙara rikici da sojojin Sudan, wanda ya jawo asarar rayuka fiye da miliyan 12 tare da barin wato miliyoyin mutane ba tare da mahallinsu ba. To jama'a, kuna tare da sashen Hausa ne na TCR. Yanzu za mu leƙa fagen wasanni domin ganin wato wani ake toyawa. To kamar yadda aka saba, a jiya Asabar ma dai an dawo wato buga wasanni na ƙarshen mako, inda za ku ji cewa a Nigerian Premier League ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta lallasa Sunshine Stars da ci 2-1, yayin da a gasar Premier ko Nottingham Forest ta samu Brighton ta lallasa mata ƙwallaye har guda bakwai a raga ba tare da tausayi ba. Bournemouth ko ta sha kashi ne a nan Liverpool da ci 2-0, yayin da Everton ta yi wa Leicester City ci 1-0. Ita kuwa Newcastle ta sha kashi a nan Fulham da ci 2-1, yayin da Wolverhampton ta yi wa Aston Villa ci 2-0. Idan kuma muka leka gasar La Liga, za mu ji cewa Real Madrid bata samu nasara a hannun Espanyol ba bayan ta zura mata ƙwallo ɗaya mai ban haushi har aka tashi a wasa. Wannan ya rage wa Madrid ƙarfi bayan ta rasa maki uku a teburin na La Liga, yayin da ita kuwa Atletico Madrid ta lallasa Mallorca da ci 2-0, wanda ya ƙara mata ya rage tazarar da ke tsakaninsu da Atletico Madrid wacce Real Madrid wacce take kan teburin na La Liga. Ita kuma Real Valladolid ta sha kashi ne a nan Villarreal da ci 5-1, yayin da a can Jamus zamu ga yadda wato Bayern Munich ta wato ta kwaci kanta da ƙyar a hannun Kiel da ci 4-3, yayin da Borussia Dortmund ta yi wa wato FC Heidenheim ci 2-1.
To jama'a, kar a manta ana shan labarai ne daga nan sashen Hausa na TCR. Kafin ne salama da ku, ga bitan muhimman kanun labaran da muka kawo muku. Wanda cewa majalisar wakilai na neman NLC da ta janye zanga-zangar da aka shirya domin wato ƙarin farashin kuɗin data da katin waya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wato sabon haraji kan kayayyakin kasuwanci daga ƙasashen China, Canada da Mexico, yayin da rundunar RSF ta yi barin wuta a wato Sudan, inda mutum 40 suka rasa rayukansu.